Mashahur babi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babarsa ta ce, "Haba Asalamiya, ba kya ganin yadda ta kwanta ne? Tun jiya take cewa kanta na ciwo. Ke ki je makarantar kawai, domin ko ta je ita babu wani darasi da za ta ɗauka." Asalamiya ta ce, "Wallahi Umma, ƙarya take. Haka fa jiya ta ce min kawai dai ita ta san abin da yake damunta." Ta ce, "Banda abin ki Asalamiya, haka kurin mutum sai ya jawo wa kanshi cuta don neman masifa? Tun da ke ga haka da gaske ne kawai. Dai na san tana jin tsoron Abu ne ko Hanifa." Hanifa ta gida kanta tana share hawaye. Asalamiya ta girgiza kanta tana mamakin yadda Hanifa ta sauya hali lokaci guda. Ta koyi ƙarya wanda hakan ba ɗabi'ar ta bace. Amma so ya rufe mata ido, san ba ta hango abin da ake hango mata. Idan banda sharrin so ma, ina Hanifa ina Mashahuri? Lalle Hanifa tana so ta jefa kanta a masifa, dan ta yi imanin Khalid ba zai taɓa sauraron ta ba. Cike da takaici ta kama hanya za ta fita, suka ci karo da Abubakar ya shigo gidan hannun sarƙe da ledar Indomi wacce ya sanya mai sashin ƙofar gidan ya dafa masa da sharbebiyar wainar kwai. Ya ce, "Ke Asalamiya, maza ki yi tafiyar ki, Hanifa kan ba za ta je ba." Asalamiya ta ce, "Wallahi yayi Abubakar, ƙarya take yi, lafiyar talau, ni zan faɗa maka abin da yake damunta." Abubakar ya ce, "Ko ma me dai, na ce ba za ta je ba, je ki." Asalamiya ta fita tana mamakin al'amuran. Abubakar ya aje ledar a gaban Asalamiya ce, "Tashi ki ci Indomi, gashi nan, ga kuma magani na karɓo miki, ki sha ki kwanta ki huta." Asalamiya ta miƙe zaune tana yamutsa fuskar ta, ta ce, "Nagode yayi Abubakar." Ledar ya buɗe mata, ƙamshin ya cika gurin. Babarsa ta juyo tana kallon ledar Indomin da manya-manyan wainar kwar har guda uku. Dan ban mamakin Abubakar ya kama ta, yanzu yanzu ta yi masa magana cewar tunda babansu ya fita da wuri kuma bai da kuɗin cefane ba, to shi ya bada 500 a yi cefane, sai ce ya bashi da kuɗi shi ma. Amma abin mamaki gashi ya haɗu wa Hanifa kusan 500 ɗin lokaci guda, yana lallaba ta ta ci. Ikon Allah. Ɗauke kanta ta yi ta ci gaba da abin da take yi, gefe guda kuma tana sauraron yadda Abubakar ɗin yake wani kashe murya da lanƙwasa murya gurin rarrashin Hanifa ta ci Indomi. Ita kuma sai shan ƙamshi take yi tana tsakurar Indomi tana ci. Sai da ta ga ya ci rabi sannan ya fita, bayan ta faɗa mata yadda za ta sha maganin. Shiru gurin yayi. Hanifa ba gwanar cin abinci ba, tana ganin fitar shi ta cire hannunta ta miƙe ta je ta ɗaure hannunta, sannan ta dawo ta ɓalla maganin kamar yadda ya ce mata, ta zuba cikin jakarta, sannan ta ɗauki ledar fiya hoton guda ta sha rabi ta koma ta kwanta. Kamar yadda aka sha shagali jiya, to yau ma tun misalin ƙarfe 2 na rana suka fita can wani keɓantaccen guri wanda aka tanaje shi domin shagalin biki. Yau waƙar da yi wa amarya da ango daban ci. Amarya da ango sun ji daɗi matuƙa ta inda suka dinga watsi da kuɗi kamar banza. Furen ɗinsu na taya su kyaututtuka na ban mamaki. Khalid ya sha su a gurin kafin taro ya watse, kowa ya kama gaban shi. Daren ranar Tajo da wasu abokan shi su uku suka iso hotel ɗin da yake suna zanye da uban kuɗi cikin ƙaramin buhu. Khalid ya kalle su da mamaki yake faɗin, "Meye wannan cikin buhu ko ka ajiye min a gabana?" Tajo ya ce, "Kuɗinka ne, ga su nan, yanzu za mu sa yara su lissafa su." Girgiza kan sai ya ce, "Ba na buƙatar su, kawai ku je ku raba wa mabukata, sanin kanka ne. Ni ka san ba don kuɗi nake wa waƙa ba, waƙa ra'ayina ce." Suka bi shi da kallon mamaki. Kuɗi kusan miliyan 5 ya ce baya so? Lalle Khalid mashahuri ya ci sunansa. Asalami yana dawowa gida ta kalli Hanifa da ke kwance har yanzu ta ce, "Wallahi Malam Ayuba ya shigo aji kuma an yi kiran suna jiya da yau duk baki zo ba, sai ki shirya abin da zaki ce masa." Hanifa ta miƙe zaune da sauri tana zara ido ta ce, "Baki faɗa masa uzuri na ba?" Asalami ta ce, "Wani uzuri zan faɗa masa? Sai dai ke ki je ki faɗa masa cewar kin fara soyayya." Da sauri ta rufe bakin Asalami da hannunta tana nuna mata ɗakin su. A hankali ta ce, "Kar Umma ta ji, dan Allah ki yi shiru." Asalami ya ta bar gurin tana faɗin, "Ke kika san wannan, ni dai na faɗa miki." Miƙewa ta yi haɗe da ɗaukar jakarta ta rataya ta sa hijab ɗinta, tana ta buɗe murya sosai yadda za su ta ce, "Umma, na tafi gida." Umman su Asalam yana daga cikin uwar ɗakin ta ce, "To Hanifa, ki gaida Amma da kyau, Allah ya sauwaƙe." Hanifa ta fita daga gidan tana faɗin za ta ji insha Allah. Asalamiya tana ƙoƙarin cire uniform ɗinta ta ce, "Umma kenan, wannan cutar ba ta ƙarya ce. Idan na faɗa miki abin da yake damunta sai ki yi mamaki." Tana ninke kayan ta ce, "To ai sai ki faɗa min, tunda dai da ke da ita duk ɗaya kuke a gurina. Amma ni na san Hanifa ba za ta canza kanta larura ba." Asalamiya ta ce, "Wai mashahuri take so, shine take kwanciya da kin zuwa makaranta." Buɗe baki Umma ta yi tana kallon diyar ta cike da mamaki ta ce, "Lalle yarinyar nan ba ta da hankali ba. To kowa yana ƙoƙarin samun ingantaccen namiji na gari, ita kuma wannan fitinannen yaron ta hango." Asalamiya ta taɓa bakinta tare da faɗin, "Umma kenan, to ai ba ita kaɗai ba, kusan duk 'yan matan unguwar nan son shi suke." Umma ta ce, "Hanifa dai tana ba wa kanta wahala ne. Na san babu yanda za a yi mahaifinta ya aura mata yaron, ko da shi ne ya ce yana son ta, abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, balle ma ba shi ne yake son ta ba. Kin ita take cutar da kanta. To tunda abin haka ne, ni da kaina zan je har gidansu in sanar da mahaifiyarta abin da yake faruwa, domin wannan shine zaman tare. Kin ga tun abu bai yi nisa ba sai ya san yadda za su shawo kan matsalar." Aslamiya ta ce, "To Allah ya sa a dace." Umma ta ce, "Amin amin." Umman su Aslamiya ta jima tana mamakin al'amarin.
Tunda ta hango Abu da su Nasir a ƙofar gida suna alwala, sai ta haɗa fuskarta tun kafin ta karasa ta fara zumbure zumburen baki. Nasir na hango ta ya kura mata idonsa, shi dai Allah da yayi ya zuba mata ƙaunar Hanifa. Tana ganin irin kallon da yake mata ta dinga zabga tsaki tana watsa masa banzan kallo. Take ya lura da irin kallon da take watsa masa, shi kuma kamar tsohon maye bai sa kallon ta ba har ta karaso gurin sa ta ɗan risina a cunkushe ta ce, "Abu, barka da yamma." Abu ya ɗago kansa ya kalle ta cikin kulawa ya ce, "Barka da Hanifa, kin dawo?" Kai ta gyaɗa tana ƙoƙarin shiga gidan. Amina kicin kamar ko da yaushe Hanifa ta yi sallama, jakarta ta aje gefe, kai tsaye buta guda ta ɗauka ta nufi ban ɗaki. Amma ta jiyo tana kallon ta, kana ta ci gaba da abin da take yi. Alwala ta ɗora bayan ta fito daga ban ɗakin, kicin ɗin ta ɗan kalla a hankali ta ce, "Amma, sannu da gida." Amma ta ce, "Sannu, ai na ɗauka ba za ki yi magana ba." Bata ce koyin ba ta shige cikin ɗakin su. Can ƙuryar ɗakin ta shiga ta cire yunifom ɗin doguwar riga ta sanya jikinta kafin ta shimfiɗa abin sallah a natsi ta tayar da sallar magariba. Tana idarwa ko a jihar arziki babu ta janyo jakar ta, faston Khalid ta cire a hankali ta buɗe ta tsira masa rikitattun idanuwanta wanda suke rikice da soyayyarsa. Motsin shigowa ta ji, da sauri ta buɗe idonta ta cire faston haɗe da nannaɗe ta mayar cikin jaka. Muryar Abu ta je yana kiranta, amsa ta yi ta miƙe da sauri ta fito daga ɗakin. Kafin ta zauna ya ce mata, "Ɗauko jakar makarantar ki mu yi karatu kafin lokacin sallar isha'i." Jiki babu ƙwari ta koma ɗakin, kicin kicin cire faston take yi ta jawo da sauri. Aiko ƙi ta yage, ta ji kamar ta kurma ihu, daidai fuskar sa ne ya yage. Tsayuwa ta yi tana gyara zuciyarta, duk babu daɗi, ta ma manta da Abu da ke jiranta. Sai da ta ji muryar shi yana faɗin, "Tsayuwar me kike yi ne, Hanifa?" Sannan ta dawo natsuwarta ta yi saurin cire faston guri guda ta jefa gefen gado yanda da ta zura hannunta za ta iya ɗaukowa. Da sauri ta fita daga ɗakin. Abu ya bi ta da kallo a natse ya ce, "Tsayuwar me kike yi?" Shiru ta yi tana sunna kai, gida kansa yi tare da faɗin, "Zauna ki fito min da littafin." Zama ta yi ta fito da su dangin su Balaga, Ishimawi, Minhajin Muslim. Abu ya ce, "Buɗe ki fara karanta." A natse ta buɗe littafin Balaga ta fara karanta masa yana saurara, idan ya samu gurin da ta yi ba daidai ba ya gyara mata. Haka har lokacin sallar isha'i yayi, Abu ya je masallaci ya dawo suka ɗora karatun Alkur'ani. Sosai Abu ya yi ta yi mata ganin duk wasu ayoyin cikin suratul Bakara ta yi kuskure wanda a da ko zai tuna mata guri kaɗan ne. Ya ce, "Wato yanzu kin daina tilawa ko? Ganin bana son yaki a gabana, duk laifina laifin ba na kowa ba ne, na amman ki ne." A ranar Ammi sai da ta sha faɗa gurin Abu, a cewarsa duk laifinta ne. Jirgin safe Khalid ya biyo, don haka ƙarfe 11 daidai yana gida. Mami ta yi masa kyakkyawar tarba sai lallaba shi take yi, shi kuma yana shagwabewa, dama ɗabi'ar shi idan yana gaban iyayen shi yayi ta shagwaba yana sangarta. Yau Alhamis babu makaranta. Hanifa na ƙuryar ɗaki a kwance kan gadon Ammi, ta runguma hoton Khalid a kirjinta tana tunanin yaya za a yi ta fita daga gidan, domin Abu ya san babu makaranta kuma baya bari ta fita. Amma ta shigo cikin ɗakin za ta ɗauki abu da ke babu wuta kuma ɗakin yana da duhu. Amma ta fara neman fitila za ta kunna. Hanifa ta yi saurin ɓoye hotonta ta miƙe zaune tana shagwaɓa fuska ta ce, "Amma dan Allah zan je gidan su Asalamiya, kin ji?" Amma ta ɗago kanta tana kallon ta kafin ta ce, "Kin san dai Abu yana gida ko?" Gida kai ta yi. Amma ta ci gaba da cewa, "To ki rufa min asiri ki haƙura da zuwa gidan nan, domin kina gani jiya akan ki sai da yayi min faɗa abin da bai taɓa faruwa ba. Hanifa, dan Allah ki yi haƙuri ki yi masa biyayya kamar yadda yake so. Dukkanin abin da ya umarce ki ki masa, gaba za ki ci riba." Kwalla ce ta fara taruwa idan ta ce, "Amma ba fa zama zan yi ba, zan karɓo littafin na hawa ne a gurin zan duba domin mun kusa fara jarabawa." Amma ta ce, "Ke ina naki da sai kin tafi yawon aro?" Cikin ƙosa ta ce, "Ni fa amma ba aro zan yi ba, nawa ne zan karɓo, ita ma Aslamiya a guri na take aro. Kuma amma sai ki dinga cewa na yi biyayya ga Abu, ni fa na san ina yin iya iya bata, amma Abba tsaurinsa ya yi yawa a kaina." Amma ta buɗe baki cike da ɗimbin mamaki take kallon Hanifa kafin ta ce, "Abu ɗin kike faɗa a wannan maganar, Hanifa?" Zumbura bakinta ta yi tana bubbuga kafafu a ƙasa kamar yadda ta saba, ta fashe da kuka wanda dama kiris take jira. Da sauri Amma ta fita daga ɗakin tana mamakin Hanifa da sababbin halayen da ta tsoro da su. Aiki take tana addu'ar Allahu Ubangiji ya shirya mata ita shirin addinin Musulunci. Abu ne ya fito tsaf da shi yana sanye da wani farin yadi mai sauƙi. Amma ta ce, "Abu, wallahi shi na manta da yau ne. To Abu, Allah ya kiyaye hanya." A ce muna yi musu, Allah ya sanya alkhairi. Abu na ƙoƙarin fita ce, "Insha Allah za a faɗa musu." Amma ta juya ta ci gaba da aikinta. Hanifa da ke ɗaki a zaune ta ji lokacin da Abu ya fita, dan sai ta miƙe da sauri ta zura hijab ɗinta, dama doguwar riga ce a jikinta irin kwatan ɗin nan Don wani sa'in ma da ita take bacci saboda yadda rigar ta matse mata jiki. Ammu na can na aiki ta fice daga gidan. Abu ko tun kafin ya fita babban titi yara suka masa dan kira suna leƙensa har da masu makale murya suna faɗin ɗan izala mungun baba. Duk yana jin sa idan da sabo ya saba da wannan ɗabi'ar tasu. Babban abin da ya fi ɗauke masa hankali shine duk inda ya kalla gabas, kudu, yamma, arewa sai ya ga hoton mara kunyan yaron nan yan unguwa sun manna a jikin gidajensu da shagunansu. Sosai abin ya bashi mamaki. Girgiza kansa yana yi musu fatan shiri. A cewarsa duk wannan abin da suke biɗa ce, domin aji siffar mutum haramun ne kuma Annabi baya so, shi yasa gidan shi ko TV babu balle wani hoto. Haka ya fita titi yana zancen zuciya da nema wa yaran unguwarsu shiriya daga gurin Ubangiji. Kai tsaye gidan Sasalamiya ta nufa, tana tafiya tana zancen zuci. Ta riga ta gama yanke shawara akan abin da zuciyarta take bujiro mata da shi, tana ganin hakan shine mafita a rayuwarta. Tana shiga sauran gidan Sasalamiya ta fara jiyo maganganu na tashi da sunan ta fasa shiga, ta yi ta raɓe jikin bango tana saurara. Inda ta ji umman su Asalamiya na ce, ai na ce ni da kaina zan je har gidan nasu na sanar da mahaifinta abin da yake faruwa. Yarinya kintsatsiya mai hankali mai son makaranta za ta biye wa yaron da ya riga ya gama watsewa a duniya. Ta ce shi take so, ai duk iyaye na gari ba za su bari yarsu ta auri wannan yaron ba. Abubakar ya bata fuska tare da faɗin, Umma, kullum ina hana ki shiga abin da babu ruwanki. Kina shiga kina yin kane kane a jiki. Wai dan Allah mai mashahuri yayi muku kuke aibanta shi? Idan haka ne kin gani ma zaki iya kira na da lalatacce tunda muna abota da shi. Da sauri Umma ta katse shi ta hanyar faɗin, ni ban haifi lalatacce ba ehe. Wallahi wannan maganar sai na yi maka baki. Ai ni ma babu abin da zan ce da ɗan iskan yaron nan wanda shine silar lalacewar ka. Ka daina jin magana ta. Jiya jiya nan na ce ka ba mu mai ce fa ne ka hana, amma da yake baka da mutunci ka je ka siyo wa Hanifa indomi da wainar kwai. Ni ya sharban da na ci kwandalar ka. Dariya Abubakar ya ce, Umma, ba ni da kuɗi da gaske tunda ba sana'a nake ba. Su kuɗin da yake magana na yi wa Hanifa sai ya daga hannun wanda yake zagi suka fito. Shine yake bani kuɗi da kowane lokaci idan kina buƙatar cin kuɗin sa sai in siyo miki nama da kayan miya ke miya. Katse shi ta yi da sauri ta ce, Allah ya kiyaye min cin kuɗin wannan yaron. Yau me ba mu sani ba, uban nasa faɗan canji ne, kuma duk wanda yake wannan sana'ar ɓarawo ne. Abubakar ya rufe bakinsa cike da mamakin mahaifiyar tasa game da kausassar lafazin ta ya ce, wallahi Umma ki daina haka, kar ki je ki jawo wa kanki wata masifar. Ya mutum da sana'ar shi ki dinga ce masa barawo barawo. Asalami ya ta sa dariya duk duka Umma ta kai mata tana zagin ta. Shi ko Abubakar hanyar fita ya nufa yana faɗin, haka kurum ku bugu takura wa mutum, ni wallahi ban ga aibin Khalid ba, mutumin da abin duniya bai dame shi ba, dan ni har yanzu ban ga wani abu ashe da yayi a garin nan ba. Tuntuɓe yayi da Hanifa da ke tsugunne tana kuka bakin ciki sosai ta ji zafin irin zagin da ummarsa Aslamiya take wa Khalid, ta yi kamar ita take zagi. Cike da mamaki Abubakar ya ce, Hani, ke ce a tsugunne a nan kike yin kuka? Kasa dago kanta ta yi ta kalle shi, sai ya riƙe hannunta ya miƙar da ita tsaye ce, zo mu je mu yi magana da ke ta fahimta. Ba musu Hanifa ta bayan sa waje. Shagon Mafsan ya buɗe, Allah ya sa babu jama'a sosai a wurin, ya ce shigo ciki. Hanifa sai da ta ji faduwar gaba kafin ta shiga, tana tunanin yau ita ce cikin shagon Mafsan, matashin saurayin da yake da daurin gindi a unguwar, kasancewar mahaifinsa shine mai unguwar, shine yake yin duk abin da ya ga dama a cikin ta. Kallo ta dinga bin ɗakin da shi, kana kallon ɗakin kasan na samari ne masu ji da kansu, ga abubuwan kiɗa nan iri-iri. A rakuɓa ta zauna kan wata kujera gabanta sai faɗuwa yake yi. Abubakar ya zauna kujerar da take fuskantar sai ya ce, Hani, daga sai maganar da ji gurin Umma. Hanifa ta sun koyar da kanta kasa cike da kunyarsa. Ya ce, ki faɗa min, karki ji kunya ta, ni zan taimake ki ne. Daga kanta ta ce, ba za ki buɗe ki yi magana ba? Kanta a ƙasa ta ce, i haka ne ya Abubakar, wallahi zuciyata na son sa, na yi masa wani irin so da ban san iya adadinsa ba. Kallon Hanifa yi a natse ce, zan taimaka miki gurin ganin na shigar da ke a gurinsa, amma duk abin da na umarci ki yi min karki musa min, hakan shine zai sa ki jawo hankalinsa kanki. Gida kanta ta yi ta ce, ya Abubakar, ni Abba fa nake jin tsoro. Dariya ya ce, ki rabu da Abba, mun san yadda za mu yi masa. Shiru ta yi tana sauke ajiyar zuciya, yanzu zuciyarta ta soma sauƙi, tana ganin kamar buƙatar ta akan Khalid din za ta biya tunda Abubakar zai shige mata gaba. A hankali ya ce, ki duba hijab ɗinki da ɗan kwalin kanki, zan yi miki pictures yanzu, zan tura masa su ta WhatsApp. Hanifa Ji wani irin faduwar gaba irin ta ya fara rauro kwalla har ta soma zuba. Ta ce, "Abubakar, ban gane ba." Abubakar ya ce, "Kin gane Hani, kawai kina ƙara tambaya ta ne saboda abin da na faɗa ya baki mamaki ko?" Ta ce, "Sosai ko ya Abubakar, ina laifi ka yi min hoton a haka cikin sutura ta sai ka tura masa." Dariya Abubakar ya sa ya ce, "Hani baby, in banda abinki idan na yi miki pictures a haka me zai gani har ya kyasa kike? Dai kawai ki yi abin da na ce miki." Hanifa ta girgiza kanta tana ƙoƙarin miƙa ta ce, "Gaskiya Abubakar, ba zan iya ba domin yin hakan haramun ne. Da dai za ka yi min a haka ne to." Ita shikenan Hani, tun da kin ki yadda ni kam iyakacin taimakon da zan yi miki kenan. Kofar fita ta nufa, zuciyar na saka mata ta yarda ko kar ta yarda. Karf idanuwanta suka sarƙe da nashi, tsayuwa ta yi a gurin tana jin wani irin bugun zuciya. Hoton shi ne manne a jikin ƙofar fita daga shagon, yana tsaye hannuwansa zube cikin aljihunsa. Abubakar da ke tsaye yana kallon ta jiya kamar zai faɗi ganin albarkatun ƙirjin Hanifa da suke gigita shi. A zuciyarsa yake faɗin, ashe haka yarinyar nan take da tsarin jiki mai kyau. Sai haɗiyar yawo kawai yake kafin ya ciro katuwar wayar shi mai muguwar kyamara. Ya fara ɗaukar ta a hoto sosai yake sa ta tana canza salo da gantsare-gantsare haɗe da kwanciya iri-iri, sai da ya yi mata kusan 50 masu zafi sannan ya ce, "Haka ya isa Hani baby." Da sauri ta ɗauki ɗan kwalinta ta ɗaura ta zura hijab ta zauna tana jin faɗuwar gaba. Abubakar da ya gama tsumawa ya kalle ta da idanuwansa da suka so sauyawa ya ce, "Ki wuce gida, insha Allah yanzu zan tura masa, na san idan ya ga wannan zafafan hotunan naki zai soke." Jiki a sanye ta miƙe ta fita daga shagon, kai tsaye gida ta nufa tana addu'ar Allah ya sa ya ce yana son ta. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.